Hukumar Bunƙasa Ƙananan Sana'o'i ta Najeriya ta sanar da ƙulla yarjejeniya bayan tallafi na Naira biliyan 1 ga ƙananan 'yan kasuwa a Katsina. Yarjejeniyar samar da kuɗaɗe da gwamnatin Katsina za ta fara aiki ne a rubu'in farko na wannan shekarar, inda za ta fara fitar da kuɗaɗe har Naira miliyan 250. An dai tsara yarjejeniyar ne a yayin ziyarar da gwamnan Katsina Dikko Radda ya kai a hedkwatar hukumar bunƙasa ƙananan sana'o'i da ke Abuja. Tsohon gwamnan CBN Sanusi Lamido ya ce matakin da gwamnati ta ɗauka na mayar da wani ɓangare na CBN zuwa Legas ya yi daidai. A cewar Sanusi, babu wani amfani a riƙa gudanar da ayyukan CBN a Abuja, alhalin akwai babban ofishin bankin a Legas wanda zai iya ɗaukar kowa. Ya ce yanda ya so ya ɗauki irin wannan mataki a lokacin da yake gwamnan CBN, sai dai kuma lokaci bai ba shi daman yin haka ba. Ministan yaɗa labarai da wayar da kan jama'a na ƙasa Alhaji Muhammad Idris ya ce gwamnatin tarayya za ta fara tattaunawa akan sabon mafi ƙarancin albashi ga ƙungiyoyin ƙwadago a watan Maris. Mr. Idris ya bayyana haka ne a wajen wani taron tattaunawa da kafafen yaɗa labarai karo na 21 da kuma gabatar da kyautar Gwarzon Afirka na shekara ta 2023 da aka yi a ranar Alhamis a Abuja. Kamfanin Media Trust ne ta shirya wannan tattaunawar mai taken sake fasalin tattalin arziki na gwamnatin Tinubu. Ministan ya ce lokacin da aka cire tallafin man fetur, tun da farko dai Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi alƙawarin yin ƙarin 25,000 a cikin albashi ga ma'aikata domin rage raɗaɗin cire tallafin man fetur. Rundunar Sojin Najeriya ta bayyana asalin abubuwan da suka haddasa rikici a Filato, wanda ya kawo yanzu aka yi ajalin bayin Allah da dama. Rundunar ta ce wani makiyayi ne mai satar shanu da wasu abubuwa ne suka haddasa rikicin, wanda ya dabaibaye ƙaramar hukumar Mangu a jihar Filato a kwanan nan. Daraktan yaɗa labarai na hedkwatar tsaro, Manjo Janaral Edward Buba, ya bayyana haka ne a ranar Alhamis a yayin da yake zantawa da manema labarai a Abuja a ayyukan rundunar sojin Najeriya. Sai dai ya ce an tura dakaru na musamman zuwa wuraren da rikicin ya fi ɗaukan zafi a jihar domin shawo kan lamarin. Gidan kayan tarihi na Birtaniya da kuma gidan tarihi na Victoria da Albert suna shirye-shirye wajen ganin sun dawo da kayayyakin tarihi na zinari da azurfa wanda aka sace a lokacin mulkin mallaka daga masarautar Asante na Ghana. A wata muhimmiyar yarjejeniya, za a mayar da kayayyakin zango-zango na dogon lokaci ga Ghana. Matakin dai ya yi daidai da yadda ƙasashen duniya ke ci gaba da yin kira da a maido da kayayyakin tarihin Afirka daga hannun tsoffin Turawan mulkin mallaka. Daga cikin dukiyoyin da za a dawo da su akwai takobin Mfantseman mai shekaru 300 da ya yi amfani da shi wajen bukukuwan rantsuwa, Asantehene, batutuwan zaman lafiya na zinari da kuma wasunsu.